Littafi So Mugun Wasa kashi na biyu, Milat Musa marubuciya, ɗaukar nauyi mutan Yalwan Shandam, sadaukarwa tukwici ga mutanen jihar Filato Jos baki ɗaya. Tana juyawa da niyyar komawa ta ga Kausar ta fito a guje, ga wani murɗaɗɗen ƙato na biyo ta da gudu. Da sauri Samha ta yo ta tare ta, yayin da ita kuma ta yo bayan Samha ta ɓuya. Kallo ɗaya Yusra ta yi mishi ta zungura da gudu saboda kalar ban tsoro ne a gare shi. Da tashin hankali Samha ta ce, ya aka yi ne? Ka zo gabana ka tsaya ka min bekeke sai huci kake kamar wani wadda ka kada giwa. Da ɗaga murya mai kalar ban tsoro ya ce, ki cire wannan munafurcin naki da kika rufe fuskanki da shi. Cike da rashin tsoro Samha ta ce, idan kuma ban cire ba fa? Ya ce, yanzun nan zaki ci ubanki. Girgiza kai ta yi tare da cewa, to za dai mu ci uban juna, ina ga da haka ka faɗa zai fi. Cikin fushi yayo kan Sama tare da niyyar kamo mata wuyan hijabi. Da sauri ta zaro wuƙarta ta masa wani lafiyayyen yanka a hannu. Da sauri ya ja baya tare da riƙe inda ta yanke shi, nan fa jini ya fara zuba. Ya ce, dama ke ce Samha? Riƙe ƙugu Samha ta yi da kyau ta ce, ƙwarai kuwa, kai ne ɗan iskan da ka ƙwace memory card na kenan? Dariya ya yi tare da cewa, to lallai zaki ci ubanki, bara in kira mai gida. Ɗaure fuskan shi ya sosai ya ci gaba da cewa, yau idan ya kama ki duk uban da ya tsaya miki a garin nan sai ya ci uwarki, barauniyar banza. Yana faɗan haka ya juya da gudu. Wannan kalma da ya faɗa wa Samha ne na ɓarauniya ya tsaya mata a rai kuma ya mata ciwo, don haka ta ɗaga murya sosai tare da cewa, kai jimana. Juyowa ya ba tare da ya yi magana ba ta ce, idan ka je ka ce wa mai gidan naka wannan banzan karen, ni Samha na ce idan na kama shi sai na ci kutumar uwar uban da du. Tana faɗin haka ta ce wa Kausar muje. Juyawa suka yi tafiyarsu. Wannan uban ashariyan fa ba za ku ci shi ba, za ku ji shi a bakina ba, domin wallahi ashariya ne zabgegiya aka haɗa ta uwa ta uba. So mugun wasa kenan. Keke napep suka tare suka wuce har gida suka isa, inda Samha zuciyarta na mata zafi saboda kalmar barauniya da ya kira ta da shi. Shi kuma da gudu ya isa wurin tare da cewa, ranka ya daɗe, ga memory card ɗin can a waje. Wai, ga mai memory card ɗin can a waje. Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, tana ina? Daga saman bene ya leƙo don hango inda ya bar su Sama yana nuna mishi, amma babu kowa a wurin. Da girmama ce, ranka ya daɗe, sun tafi. Kan shi ya jinginar alamar gamsuwa ya ce, ashe wuƙa ta zo da shi domin ta kashe ni? Kai, Allah ya tsare. Duk ranar da na sake ganin su a wurin nan to sai na ci musu mutunci. Tsaki ya ja sannan ya ɗauki robar ruwan da ke gaban shi ya fara sha. Sai da ya gama shan ruwan nan yaron nan ya ce, ranka ya daɗe, ka ga fa inda ta yanke ni da wuƙa. Ba tare da ya kalli wurin ba ya ce, to wato ƙauren ce kenan, ga sane ga yanka. Wadda Sama ta yanka da wuƙa kuwa take aka kai shi asibiti, wani mugun yanka ne kuwa ya shiga. Lallai kuwa ta yi mishi yanka da ya kamata ya yanku. Nan aka masa dressing sosai suka dawo gida. Tunda Sama suka koma gida, kawu sai raba idanu yake ana ta ƙirga kuɗi. Sai da ya gama sannan ya ja tsaki tare da kashe Sura da mari inda ya mari Kausar, amma dai Samha bai mare ta ba, ya zo kanta ya tsaya ya ce, wannan kuɗin shine kawai kuɗin da za ki je ki kawo min kuɗin sayan gida? To ko giya ba za su ishe ni na sha ba, balle kuma gida. Idanuwa Sama ta zaro take cewa, kawu kenan, kuɗin nan da uban yawa ne duk zaka tattara ka je ka sha giya da su? Kallon Samha yayi sannan ya ce, Samha, idan ban sha giya da sigari na buga caca ba, to ina kike so me zan yi? Ko na codeine da Benylin ban samu ba kenan, a hakan ma wai maneji zan yi. Ya watsa kuɗin a ƙasa tare da cewa, faɗa min ta yaya za su ishe ni? Kallo kawai Yusra ta yi tare da cewa, ɗauko mini giya a firiji. Inda ta tashi ta tafi a hankali riƙe da hannunta mai ciwo ta buɗe firiji ta ɗauko giya ta kawo mishi, ya ɓalle marfi ya fara sha. Tashi ya yi fice daga ɗaki yana ci gaba da shan giyarsa. Yana fita kuwa Kausar ta matso kusa da Sama tare da cewa, Allah ya rufa miki asiri. Ta ce, menene? Ta ce, wallahi mu rufa wa kanmu asiri, mu sauya wurin sa ne. Kin san Allah, wannan mutumin idan ya kama ki zai je miki ciwo. Kausar ta ci gaba da cewa, ƙatti uku ya sa suka kama ni, Allah dai ya taimake ni na cire niƙab ɗina na bashi haƙuri, na ce ba ne ce Samha ba. Samha, ni dai shawara ɗaya nake so na baki, mu daina zuwa wurin nan. Samha ta ce, ga inda ake samun kuɗi.
Me zai sa mu daina zuwa wurin? Yusra ta ce, wannan mutumin idan ya kama ki Samha, ina gaya miki zaki gwammace kiɗa da karatu. Kausar ta ce, da harbi na zai yi da bindiga da shi kenan. Wai harbi na zai yi da bindiga, na ta bashi haƙuri, na ce mishi ba ni ne Samha ba. Wallahi na bashi haƙuri, amma sai da ya mare ni yana ƙoƙarin harbi na da bindiga, na faɗo daga wurin ɗin, wai zai harbe ni in faɗo daga bene in mutu. Sama ta ce, ki bar shi, ni zan harbo shi ya faɗo daga saman benin ya mutu, kowa ya huta. Can kuma nazari ta yi, sannan ta ce, yauwa, ku bar ni, ni na san maganin shi. Yusra ta ce, me zaki mishi? Ta ce, sunansa kawai nake so ku nemo mini. Tsaki Yusra ta yi tare da cewa, me zaki da sunansa? Ta ce, mu yi ƙoƙarin samun sunan mana, matsalar ma ba zan gane shi ba, tunda gashi na je saka mishi wuƙa na yanki wani daga cikin yaran gidan shi. Kausar ta ce, idan dai dan suna ne baki da matsala. Ta ce, to Allah kai mu gobe lafiya, zan samo sunan. Baki ɗaya suka amsa da amin. Ta ce ba Kausar, Allah tashi ki ce wa kawu ya bamu abin da za mu ci, don ni yunwa nake ji. Daga waje kawu ya ce, ga abinci nan, ku zo ku ɗauka. Kausar ne ta je ta ɗauko abincin ta kawo. Sai da daddare kawu ya shigo gida, inda yana kiran sunan Sama, tana jin shi ta yi banza da shi dukansu. Dukan ƙofa yake cikin muryar yar ƙwaya, muryan yan ƙwaya cikin bacci. Kausar tana jin dukan ƙofa ta tashi tare da cewa, wai meye ne kan ma? Yusra ta ce, Samha, kawu fa na magana. Ta ce, na ji shi, kada ki damu da shi, ki rabu da shi kawai, zai ƙara ci haukan shi. Sai da ya gaji da iskancin shi ya wuce ɗakin sa ya kwanta. A haka Sama da Yusra suka ci gaba da rayuwansu, suna sace kuɗin mutane duk lokacin da suke nan. Ciwon hannun Yusra tana fama da shi, ya ce dole sai ta je ta yi aiki. Duk da haka, a haka dai suke samu suke haɗa kuɗi ba kaɗan ba, sai dai zai yi ta catan shi da kuma biyan kuɗin da suke biya. Yusra ta yi ƙoƙari wajen bincike kamar yadda ta yi alƙawari, ta samo sunansa Haidar Nasir Hamza, inda ta binciko sunan har ta yi ƙoƙarin sanin waye shi, amma hakan dai bai samu ba. An dai faɗa mata cewa maman shi da baban shi sun rasu a sanadiyar hatsarin jirgin saman da suka samu. Gajeren tsaki ta yi tare da cewa, amma gaskiya bana tunanin daidai aka faɗa mini. Yusra ta ƙara da cewa, gaskiya Sama, ki fita daga harkar mutumin nan, ki daina maganar memory card ɗinki, ki bar shi da Allah. Ya yi rantsuwa idan ya kama ki sai ya tittilo ki daga saman bene zuwa ƙasa, kuma kin dai ga Benin ko hawa 5 ne daga dan kafin ma ki kawo ƙasa ina ji rai yayi halinsa. Samha ta ce, Samha, ina shawartar ki da ki fita daga harkarsa. Murmushi ta yi sannan ta ce, na rantse da girman Allah ko sai ya bani memory card ɗina. Banda kike mahaukaci, in ma na bar shi da memory card ɗin lallai kan fa ya ɓalla wa Yusra hannu. To me kike tunani saboda renin hankali? Ashe dai haka kuwa hakan nan nake ta ƙoƙarin yi ma wannan ɗan iska rashin mutunci, ga ma babbar 'yar iska a gida a tare da ni. Shin a hannun waye ma ya amshi memory card ɗin in ba a hannunki ba? To idan har kika bari na zare hannuna a lamarin nan, sai kin amso min memory card ɗina. Sai da suka yi kalace suka fita daga gida, inda sun yi sati 2 ba su je wurin ba. Daidai lokacin da suka isa babu mutane sosai. Yusra ne ta fara hango yaransa suna shawagi, don haka ta ce, Sama, taho mu je. Yana nan a zaune a wani wuri, idan ka gan shi za ka yi tunanin a tsugunne yake, amma wani ƙarfe yake ɗagawa yana kallon su Samha, wadda tun da suka shigo wurin yake lura da su, babu wanda ya gane su, babu wanda ya gane su, amma kallon su yake yi, ko in ba su ba babu wanda zai fahimci haka. Murmushi ya sannan ya miƙe ya fara tafiya cike da izza, ya bi wata hanya na sirri. Kausar ta ce, Sama, kin gan shi can ya gudu. Ta nuna wa Samha da hannu. A hanzarci Samha ta kwasa da gudu ta bi bayan shi, shi kuwa yana shiga ya ciro wata waya a aljihun shi. Ya gama abin da zai ya ciro mask ya sa ya rufe fuskan shi. Ko me yayi oho, yana sakawa ya ɓoye a bayan ƙofa. Samha ne ta shigo a guje tare da riƙe ƙofa tana kalle-kalle kamar wadda za a saka wa allura. So kawai take ta ji ta ina za ta ji motsinsa. Hannunta ɗaya yana kan ƙugunta daidai inda take soke da wuƙarta. Sun sura ganin Samha ta shige a guje ne yasa suka fita daga wurin suka je wani waje suka ɓoye suna jira ta fito. Ganin tsayuwar ba zai fishe su ba ne yasa Yusra ta fita ta kira wayan Samha daidai inda take tsaye jikin ƙofa. Wayar ta yasa Ya ƙara ta mai da wayar wurin hankalinta. Ganin Yusra ce take kira, ta ɗauki wayar ta sa earpiece a kunnenta, ta mai da wayar aljihun wandonta, domin wannan ita ce sana'arsu, idan ba su ne suka je suka yi ba, baka isa ka gane ba. Ta mai da wayar tana magana. Yusra take cewa, ya aka yi? Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, Samha, kin gan shi ne? A'a. Ta ce, to kada fa ki kashe waya, domin ina ganin haka hankalina zai fi kwanciya. Ni ban yarda da mutumin nan ba sam. A hankali ta fara tafiya inda ta shige wurin saɗaf saɗaf kamar mai tafiya saman wuta, inda ta shige baki ɗaya. Tana shiga ta fara dube-dube. Jin an rufe ƙofa ne sa ta juyo da sauri ta ce, af, kamar wadda aka watsa wa ruwan zafi. Ta juyo suka yi ido huɗu. Da sauri ta fisgo wuƙan nan daga ƙugunta, ta mata riƙon kirki kuwa da sauri. Riƙon da ta yi ma wuƙar yana nuni da ta iya kuwa, idan ya matso kusa da ita fa to lallai tumbinsa zai sha iska. A hankali Haidar ya fara tafiya domin ya isa kusa da Samha. Ganin ya tinkaro ta ne yasa kawai ta taka mai wuƙan nan. Da sauri ya goce wuƙan nan ta shige cikin bango. Ya juya ya kalli wuƙan nan ya ga lallai bango ta shige. Jinjina kansa ya inda ya maida dubansa ga Samha. A ran shi yake cewa, yanzu da Allah bai taimake na matsa ba da shi kenan ta same ni. Ɗauke fiskan sa ya daga duban Samha, sannan ya dubi inda wuƙar ta soke. Ya dawo a hankali ya cire wuƙan nan, bai yi magana ba ya fara matsowa sai da ya kusa inda Samha take, shi ma ya jefe ta da wuƙar yadda ta yi mishi. Tsautsayi kuwa, ai bisa tsautsayi sai ga wuƙar nan ta soke ta a kafaɗar ta. Wani irin kururuwa ta yi tare da cewa, ni ka soka da wuƙa, Samha? Ka soka da wuƙa, to tabbas sai na kashe ka. Ta ƙarisa maganar ta cikin dashewar murya saboda zogin da take ji. Yusra da take waje ta sa earpiece a kunnenta suna magana da Samha. Jin Samha ta ambaci wuƙa ne yasa ta yi ciki a guje tare da cewa, jama'a, ku kawo ɗauki. Shi kuwa bai bar Samha ba, wata wuƙar da take ƙugun shi ya zaro ta ne ya fara dukanta. Duka yake mata ba kaɗan ba tare da cewa, ni sa'anki ne da zaki zo ki ce zaki kashe ni? Ni sa'anki ne da zaki min sane? Baki ji maganan da nake miki ba? In kika kuskura kika ƙara taɓa ni kina nan ko kuma kika min sata, sai na guntule hannunki. Dukanta yake tamkar Allah ne ya masa wahayi tare da tambayar ta kamar uwa tana dukan ɗanta. Riƙe wayan wutar Samha ta yi gam, sannan ta ce, ni ka soka da wuƙa ba? Tana jinjina kanta alamar tambaya. Samha ta ci gaba da cewa, to lallai ko da wuƙan nan da ka soke ni da ishi zan soki zuciyarka maimakon soki kafaɗarka kamar yadda ka soki tawa. Hawayen azaba suka gangaro mata daga riƙon da ya mata, inda ta ci gaba da cewa, lallai idan har kana kaga na cire wuƙan nan daga inda ka soke ni, to lallai ni ma sai na tabbatar da na soke ka ko kuma na ga gawanka a makara za a yi maka sallah tukunna. Don haka a lokacin ne zan tabbatar da na yi abin da nake so. Inda ta ci gaba da cewa, tabbas sai na kashe ka, da kaina zan kashe ka, sai ka yi mutuwa irin ta karnuka. Jin Samha ta ci gaba da haka ne wai sai ta kashe shi ne yasa Haidar ya fara ƙoƙari domin ya yaye niƙaf ɗin da ke rufe a fuskanta domin ya ga fuskarta, amma ya gagara buɗe fuskan nata. Yusra kuwa cikin wayan nan ne take zai zancen da ke faruwa, sai take cewa Samha, meye ne wai haka? Ki yi magana mana. Samha shiru ta yi, sai kuma mutanen da suka taru bakin ƙofa ganin ba za a buɗe ba ne yasa suka fara dukan ƙofan da ƙarfi domin jin muryarta tana maganan sai ta kashe Haidar. Shaƙe mata wuya yayi sosai tare da cewa, ni zaki kashe? To kashe ni, gani a gaban ki, maza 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 ki kashe ni da Allah. Riƙe kanta yayi sosai tare da ƙoƙarin buga kanta a bango. Jikinta na rawa kuwa ta kai hannunta cikin aljihun wandonta ta ciro wata 'yar ƙaramar wuƙan da take ɗaure da ita ba tare da ya sani ba. Kan ya ankara ko ta daɓa masa wuƙan nan tare da cewa, an faɗa maka maza na taɓa jikina su sha ne? Wato maganar da ya faɗa wa Yusra cewar waye ya faɗa miki mace tana taɓa min jiki, shine ita ma ta maida mishi da martani. Jin Samha ta soka mishi wuƙa ne yasa ya rufe ta da duka ba ji ba gani. Dukanta yake ba tare da ya san mata ina yake dukan nata ba, amma saboda bala'i bai ma sa ta cire wuƙar da ya soke ta da shi ba, bare har ma ta iya maida martani. Haka ya ta dukanta har aka buɗe ƙofa. Bodyguard ɗinsu ne suka yi shigo tare da ƙoƙarin kama shi. Da sauri wasu suka riƙe shi, sai ƙara kai wa sama harbi yake tare da ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da suka yi mishi.
Nuna ta yake da hannu amma ya kasa magana, yayin da su Yusra suna shigowa suka kama ta suka yi waje. Samha kuwa sai ƙara jaddada wa Haidar take tabbas sai ta kashe shi. Da ido yake bin bayanta da kallo, zuciyar shi kaɗai ya san abin da yake ji akan Samha. Yayin da suna fita kuwa ya cire abin da ya rufe fuskan shi da shi, ya yi kyakkyawan murmushi. Ranka ya daɗe, wannan ba aikinka ba ne, saboda wannan yarinya da ka ganta ta wuce duk tunaninka a shedanci. Akan me zaka tsaya kana ɓata ranka a kanta? Bodyguard ɗinsa ne sun fi 10 a gaban shi suna ba shi haƙuri tare da mishi ya yi haƙuri akan za su yi ɗauki wannan komai, sannan ya yi haƙuri a mishi maganin inda ta soke shi da wuƙa. Murmushi kawai tare da cewa kar wani ya damu, kuma kar ku kuskura ku ce za ku taɓa yarinyar nan, tawa ce, ni zan yi maganinta. Yana faɗan haka ya yi gaba, suka bi bayan shi da girmamawa. Lokacin da Samha ta isa gida kuwa har zazzaɓi sai da ya rufe ta saboda wuƙan da ke jikinta. Kawu ya yi masifa ba kaɗan ba saboda bala'i, saboda an caka wa Samha wuƙa a kafaɗanta, kuma gashi ta ce ta yi alkawari sai ta rama abin da aka mata. Juyin duniyan nan babu abin da kawu bai yi da ita ba akan ta je asibiti a cire wuƙan nan a kafaɗanta a mata diresin wurin. Ta ce tabbas ba za ta cire wuƙan nan ba sai in har ta je wurin shi ta rama abin da ya mata tukunna kafin ta cire wannan wuƙar daga kafaɗarta. Babu yanda kawo bai yi da ita ba, a haka ya haƙura ya fice daga ɗakin ba tare da ya samu abin da ya kamata ba, tare da mata alƙawari zai sa Haidar baƙin ciki tunda har ya sa Samha a cikin kunci. Inda yana fita daga ɗakin ko Samha ta yi murmushi tare da karkatar da kanta ta ciro wayar Haidar daga aljihunta da hannunta da hannun hagunta, ta miƙa wa Kausar wayan tare da cewa ya cire, ya ƙwace min memory card ɗina da ƙarfinsa, ni kuma gashi na ƙwace wayarsa a banza cikin hikimata da ƙwarewa na a wajen sata. Baki ɗayansu suka sheƙe da dariyar mugunta. Yusra ta ce kai, amma dai baki da dama. Murmushi ta yi tare da cewa to shikenan, tunda yana ganin shi rashin kunya ya iya nema na fi shi rashin kunyan ai da taurin kai, sai ma gobe tukunna zai tantance wa kanshi hakan ɗin. Yau sai ya yi kwanan baƙin ciki a zuciyarsa na rashin wayarsa a kusa da shi. Haka zalika ta ci gaba da ƙuduri na shirya mugun ƙudurinta a ranta. A daren ranar Samha bacci ya gagare ta saboda mugun takaici da take ji, sai ƙwalla da ke fita daga idonta. Ta tashi zaune ta jinginu da bango tana tunani, dukar da kanta ƙasa ta yi haɗi da ajiyar zuciya. Kausar sai ta farka ta ganta tare da cewa Samha, ya aka yi ne? Bata yi magana ba sai jinjina kai kawai da ta yi. Kusa da ita Kausar ta matso tare da cewa to tun da dai haka ne, ya kamata ki abin da ya kamata, kuma tun da muka dawo ake ta kiran wayan nan amma ba a ɗauka ba, baki ɗauka ba, da na gaji ne ni kuma kawai sai na kashe wayar baki ɗaya. Samha ta ce to da safe za mu san yadda za mu yi. Tun daga ta idar da sallan asuba ta tsura wa agogo ido tana jiran lokaci ya. Tana nan a zaune a wurin har lokaci ya tace wai su tashi, ku tashi mu tafi. Baki ɗaya suka tashi suka fice, ko kalace ba su tsaya sun yi ba, suka fita suka samu keke napep, ciniki suka yi da shi suka wuce. Suna zuwa suka sallame shi, sannan suka shiga wurin baki ɗayansu. Suna shiga ko suka fara dube-dube, ba su ga alamun Haidar ba. Samha ta kyalkyale ta dariya tare da cewa ɗan iska ya ji tsoro kenan. Sura ta ce to mu tafi tun da bai zo ba, mu je asibiti ko mun yi mu gama da wuri, bana jin daɗin jikina, so kawai nake na kwanta. Juyawa suka yi domin su fita, suka na ƙoƙarin shiga keke napep Haidar suka fara shigowa wurin. Tun da ya hango su ya rufe fuskar shi kamar yadda ya ajiya. Bayan motocin sun gama fakin ne ya buɗe, Haidar ya fito a hankali ya zuro kafarsa waje. Har yanzu bai fito daga motar ba. Ganin ya rena musu hankali ya ki fitowa ne yasa ta yi wurin motar nashi cike da masifa. Kafin da isa bodyguard ɗin shi suka yo kanta. Haidar ya ce ku ƙyale ta, na ce muku kar ku taɓa ta. Matsawa suka yi suka bata wuri, ta zo har kusa da shi, sannan ta riƙe marfin motar shi tare da kallon shi. Kallon raini ta yi mishi, ta ce ya aka yi ne? Magana ta farko da nake so da yi da kai, ka ɗago ka kallon tukun. Ba na buƙatar na kalle ki, kawai ki faɗa min abin da ya kawo ki wurina. Zuwa na na nuna maka wuƙar da ka soka mini jiya, ga ta nan a jikina, kuma kamar yadda na faɗa ma ba zan cire ta ba. Murmushi yayi wadda bai zo cikin bakin shi ba, iyakan murmushin zuciyar shi, sannan ya ce na ji, sai kuma menene na gaba? Ta ce dama ai na faɗa maka, a yadda na bar wuƙan nan ta kwana a jikina, to tabbas sai na kashe ka da ita. Haidar ya ce to shikenan, daga nan kuma sai meye na gaba? Ta ce ka bani memory card ɗina. Hannunsa ya sa aljihu ya ciro memory card ɗin nan Wadda yake nannaɗe a cikin tissue ya mika mata. Kafin ta amsa ya ce, "To yanzu dai babu wani abun da ya rage tsakanina da ke ko? Don haka idan har na baki na sake ganin ki a nan ko duk wanda ya tsaya miki a garin nan, to sai na lalata rayuwar shi, ke ma sai na kashe ki da duka." Inda ya ci gaba da cewa, "Maganar wayata kuma ita ma ki ɗauke ta, na bar miki, amma ki cire layuka na ki yarda su." Yana faɗan haka ya fice daga motar, ya raba ta gefen ta ya wuce. Yana wucewa sama ta ɗaga murya tare da cewa, "An je an zo kuma fa ba zan fasa zuwa wajen nan ba. Idan dai ba gidan uban mutum ba ne, sai na ga wadda zai hana ni zuwa." Bai mata magana ba kuma ba bai waiwayo ba. Sama bakinta bai mutu ba. Mabiyan bayansa suka take masa baya. Tsaki kawai ta yi tare da yin magana ƙasa-ƙasa haɗe da cewa, "Tun da ka ɓata mini rai, to lallai ko sai ka shiga cikin ƙunci ba kaɗan ba. Ka bar ganinka haka." Kausar da Yusra ne suka iso wurin tare da tambayar Samha abin da ke faruwa tsakaninta da Haidar. Taɓe baki ta yi tare da cewa, "Mu je kawai." Take suka ɗunguma suka juya zuwa asibiti. Likitan da zai yi ma Samha dressing ya yi faɗa akan me za ta bar ƙarfe ya jima a jikinta. Da masifa take cewa, "Da Allah malam, ka rufe wa mutane baki. Har wani ƙoƙari ne a gare ka, namiji da aikin allura? Idan har so kake ka nuna mana kai namiji ne, ka je a yaƙi da kai mana ko ka je aikin soja. Ka zo kana ta min wani surutun banza." Tsaki ta yi tare da cewa, "Bara in saka ma wukar a jikinka mu ga iya jarumtakar ka tukunna." Ba tare da ya mata magana ba ta ci gaba da kwaikwayon maganarsa, "Menene yasa kika bar ƙarfe ya kai wani lokaci a jikinki? Kaza kaza kaza." Ɗan rainin hankali kawai. Gajeren tsaki ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "Nawa ne kuɗinka?" Ya ce, "Ni ba zan miki aikin ba." Ta ce, "To ka huta, matsa mini daga hanya. Sai in cire ta da kaina, ba ni da abin da ya dame ni, don ba zan ma saurari lamarin wukar ba, bare har ma na yi ƙoƙarin raba ta da jikina." Miƙewa kawai tsaye tare da cewa, ta ce wa su Yusra, "Ku tashi mu je." Ganin tana ƙoƙarin fita ne ce, "Zo." Juyowa ta yi ta ce, "Menene kuma?" "Zo in cire miki." Dariya ta yi sannan ta ce, "Ashe dai ana so ake kaiwa kasuwa." Daidai lokacin da ta zauna ne ta ci gaba da cewa, mahaukaci da Bafulatani ya ce mai nono kawo. Bayan ta zo mahaukaci ya ce sauke, ta sauke, ya ce samin na 20. Tana zuwa sai mahaukacin nan ya ce, "To kin zuba?" Ta ce, "E." "To shanye." Bafulatana ta ɗaga nono ta shanye. Mahaukaci ya ce, "Ƙaro na wani na 20 ɗin." Ta ƙara, ya sake cewa, "To shanye." A haka ya ta sa ta tana zuba nono na 20 20 har sai da nonon nan ya ƙare duka, sannan ya yi dariya ya ce, "Munafuka, ashe dai kina so kina kaiwa kasuwa. Dokto, kai ma fa irin abin da kai kenan." Dariya doktor nan ya ba na wasa ba ya ce, "Ni ba kuɗin ki nake so ba, tausayin ki nake ji." "Godiya nake likita da ka ji tausayi na, bokan Turai." Sai da ya gama cire mata wukan, ya mata dressing, ya bata magunguna. Ta yi godiya ga doctor, ya ce, "Bayan kwana 2 ki dawo domin a duba miki hannunki." Godiya ta yi masa sosai sannan suka tafi. Bayan sun fita, suna fita doctor ya murmushi a bayyane ce, "Yarinyar nan kangararriya ce. Allah ka shirya mana zuri'a." Ni ko dan Hamza na ce amin. A haka ta ci gaba da kula da hannunta, tana zuwa wurin doctor kamar yadda ya ce mata, kuma doctor yana iya yin sa. Ya yi juyin duniya sama ta bashi namba su riƙa gaisawa. Ta ce mishi kawunta ya hana ta magana da maza. Da ya matsa mata sai ta ce sai dai ta bashi namban kawunta. Doctor kuwa bai ma san hakan ba, baya son na kawu. Ya yi ta faɗa a gidansu amma ta ƙi. A haka dai ta yi ta jinyar hannunta ta warke. Tunda Haidar ya yi wa Sama kashedi da a wurin training ɗinsu, ta daina zuwa kwata-kwata, amma dai su Yusra suna zuwa. A ƙofar ɗakin su Sama kuwa, kawu ne a tsaye sai kwarara sallama yake daga cikin ɗaki. Ta amsa sallama inda ya ce, "Me kike yi ne yanzu?" "Babu komai." "To fito." Ta amsa da to, ta tashi ta fito. "Sa hijabin ki ki zo." Kawu ce, "Maza maza je ki wanka ki raka ni unguwa. Babu wannan zundumemiyar hijabin, ba shi zaki sa ba." Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Idan ban saka hijabi ba, me zan saka?" Ledar hannun shi miƙa mata ba tare da magana ba. Amsa ta yi ta fara dubawa. Kaya ne masu kyau a ciki. Tana duba riga da skirt ne, sai gele da takalmi da jaka mai kyau. Duban kawu ta yi sannan ta ce, "Ina ka samu kuɗi?" Murmushi kawai ya ce, "Ke dai shirya mu je." Ita ɗin ma murmushi ta yi ta koma ɗaki ta shirya. Ba da ɓata lokaci ba ta fito, shi ma zubewa ya yi cikin ƙananan kaya, sannan ya kawo gilashi mai kyau ya ɗora a fuskan shi ya ce, "To ya yi kyau koko?" Ta kalle shi sai, "Ƙwarai, mu je." A cikin mota kawu ne ya ɗauki Samha. A an wani kashe Zama a gidan gaba. Duk wanda ya kalli Sama sai ya sake kallon ta. Tafiya yake da mota cikin nutsuwa har suka isa inda za su je. Bai magana ba. Bayan ya yi fakin ya fito da wani gilas ya miƙa ma Samha. Amsa ta ba tare da ta tambayi kawo na gilas ɗin me ba, kallon ta kawai ya sannan ya ce saka. Ta sa ba tare da gardama ba ko tambayar shi gilas ɗin menene. Kin ga wannan gilas ɗin da na baki? Samha ta ce eh. To za ki riƙa hango min lambobin jikin katin waɗanda za mu yi caca da su ne, idan kika gani ki faɗa mini. Amsa kawai ta yi ta saka. Ya miƙa mata tare da cewa babu wannan, babu damuwa, wannan kuma ki sa a kunnenki. Ta amsa ta sa a kunnenta babu musu. Bayan ta sa kawo ya ce kin ga wannan abin da na baki na kunnenki? Samha ta ce ƙwarai kuwa kawo. To ina da nisa da ke, za ki rinƙa jin magana ta, sannan ne kuma idan na yi magana za ki ji maganan da nake yi. Sannan ta ɗaga kanta alamar gamsuwa. Kawu ya ce to ki fito mu je. Buɗe mota Samha ta yi ta fita, shi ma kawu ya buɗe ya fita ya rufe mota ya ce ma Samha mu je. Jerawa suka yi suka tafi har inda suke a wannan wurin. Suna shiga kuwa kallo ya dawo kansu inda aka fito da wani sigari aka kunna mata wuta, ya kai ta bakin shi ya fara tura hayaƙi yana ɗaga kansa sama yana fiddo da hayaƙi cikin iskanci. Abokanan kawu 'yan duniya suka fara ihu ganin abokinsu ya zo da mai zafi. Bayan sun isa wurin ne mutanen kawu suka fara gaisawa da abokanan, inda ya matsa inda ake sayar da giya. Wuri ne na tantiran 'yan duniya da 'yan iska da kuma gaggagaggan karuwai da kuma masu caca suna yi suna lalubar mata suna ma sha'ansu da kuma shan giya. To shi ma kawu sai da ya sha ya yi tatil ya gama sannan ya ce ma Samha mu je. Bin bayan shi ta har ya isa inda ake wasan caca, kujera kawai ya ja ya zauna sannan ya nuna wa Samha wurin da za ta zauna kusa da shi. Bayan sun zauna ne ya gabatar da Samha a wurin abokan cacan shi tare da faɗin sunanta. Daga ƙarshe ya rufe musu da cewa amanarsa ce. Wani ɗan duniyar abokinsa irin yan iskan nan ne ya ce wow, Samha is a good, ai da kyau da kyau da kyau da kyau. Yana wani iskanci da kaɗa idanu. Hannu kawu ya ɗaga mishi ya ce saurara tukunna. Baki ɗaya suka yi shiru, hankalin kowa na kan Sama kamar yadda suka saba idan za su fara caca. To yau ɗin ma hakan ta kasance. Mai gabatar da caca ya miƙe tare da cewa kowa ya saurara. Baki ɗaya wuri ya yi shiru kamar wani abin arziki inda ya gama bayani tamkar mutuwa ta ratsa haka suka yi. Bayan kowa ya shiru ne ya fara da cewa yau wasa ne za a yi tsakanin Khalifa Abbas wato kawu sai kuma abokin wasansa Kamal ɗan Cana. Don haka Kamal ya sa naira na gugar naira, naira ɗaya naira miliyan 1, sannan ya ɗaga jakar kuɗin baki ɗaya. Wuri ya ɗauki ihu da sowa. Bayan an tsagaita ya ce shi kuma Khalifa Abbas da wani sabon salo ya zo, don Allah Khalifa miƙo naka. Kawu ya tashi tare da kama hannun Sama suka isa guri. Mai gabatar da shiri ya ce da Allah jama'a ku saurara, na san kowa da kowa dai ya ga abin da ke faruwa, to ku bani aron hankalinku. Bayan kowa ya shiru ne kowa zuba idanu yana kallon sa ya ci gaba da cewa kun ga wannan zuƙeƙiyar yarinya ga ta nan dai ko son kowa kin wanda ya rasa, kyakkyawar fuska da ita, kuma ga ta mai dirin gaske, kyakkyawar hanci, ga ta da kyakkyawan gashi wanda yake kwarara har tsakiyar gadon bayanta kamar kumfar teku. Kun ga duk wannan kyawun nata da tsaruwa da diri da haɗuwarta da manyan idonta masu firgitar da mai kallo. Wai Khalifa ya ce idan aka ce shi a caca to ya ba da ita maimakon kuɗin baki ɗaya. Wuri ya ɗauki ihu, mutane da kururuwa suke ta yi sun ga ƙarya, a yayin da wasu suke cewa suna wannan cacar. Kowa dai suka ci gaba da sako kuɗaɗensu masu yawan gaske. Kowa dai yana nan yana so ya ga ya ci Samha a matsayin kyautar cacansa da aka saka. Murmushi kawu ya yi sannan ya ja hannun Sama suka sauko daga inda wurin inda kowa da kowa ke kallon su. Dawowa suka yi suka zauna a teburin caca yayin da mutane suka zagaye teburin da ake gabatar da caca. Kowa na kallo ya zuba ido don ganin waye zai ci, yayin da Sama kuwa tana nan a shirin wasan nan dai ita ce abin da ya saka aka fara shirin wasan caca. Kamar yadda kawu ya faɗa wa Sama haka ta ci gaba da faɗa masa lambobin da take gani a cikin katin abokanan wasansa. Aka ci gaba da buga wasa sai da ya lashe duk kuɗaɗen da aka ɗora mishi. Lokacin da wasa ya tashi wuri ya kiɗime sam, wanda ba su samu Sama ba sun yi baƙin ciki sosai da takaici, inda ya tattara kuɗaɗensa ya ɗauke ta suka wuce abinsu. Don haka caca dai ta gaji haka, dama mai buga ta ya gaji asara. Lallai kuwa fa yau dai da nasara, yau a cika wata rana ka ci.
A mota kuwa sai dai ihu yake yi, inda sama sai lallai na yi dace, Allah ya cika min burina. Yana magana yana dariya, ya ganin yana farin ciki ne yasa Sama ta yi murmushi ta ce, to yau dai kan tun da kayi nasara, yaushe za ka haɗa ni da iyayena? Murmushi ya yi sannan ya riƙe hannun Samha ya miƙe cikin nasa yana murzawa a hankali sai kada ki damu, kasancewarki da ni ya fiye miki daɗi akan kasancewarki da kowa. Murmushi ta yi sannan ta ce, ina, ba zai yiwu ba kawu, na maka ƙoƙari, na maka halacci, na tara maka kuɗi, gashi har yanzu ka fara sani a wasan tata, yanzu da tsautsayi ya sa wani ya ci ni fa, me kake tunani? Ya tafi da ni, rayuwata shikenan ta lalace, na zo duniya a banza ban san daɗinta ba. Kowa ya rayu da iyayen shi amma ni babu iyayena. Ka tausaya ka haɗa ni da iyayena, ka gurɓata mini rayuwata. Idan na mutu a wannan rayuwar haƙiƙa ban yi dace da rayuwa ba. Yayi fakin na mota gefen titi ya kalle ta sannan ya ce, to shikenan. Duka duka nan zan dakata don jin abin da ya ce kuwa sai mu haɗu a kashi na gaba domin jin cikakken labarin.